Maraba da zuwa gidan rediyo ɗaya tamkar goma na Ratanga. Masu magana kan ce, kowa ɗebo da zafi bakinsa zai ƙona, don babu wanda zai ji mai zafin. Kwarai abokaina, idan ka ɗau tsawon lokaci kana ƙulla makirci, dole zai bar maki da yawa wanda share su zai yi wahala. Gaskiya ne cewa zakin da yake gudu a fili, to lallai bai ga taku mafarauci ba ne. Ki ya tara ƙawata Kosa, saboda idan adalcin doka bata kama ki ba, to ko ba daɗe ko ba jima za ta kama wani. Abokai daga Ratanga da kewaye, mu je zuwa.
Zan bayar da shaida idan muka je wurin shari'ar. Ina son na nuna musu cewa mu iyalai ne na gaske.
Maganar me kake yi? Ba sai mun tabbatar ba. Ai ba mu ne ake zargi ba, Tuli da Rokoba ne.
Ya dai mama?
Ina ƙoƙarin taimaka miki ne kawai.
Ba haka nake nufi ba. Yara, ku je waje ku yi wasa. Na yi faɗa ne tare da tunanin Karo, saboda kada a ƙara samun wata yarinya ta mutu ta wannan hanyar. Ba don mu auri juna ba, ba don mu biyu ba, ka gane?
Na fahimta. Ina son na miki ba.
A'a Mulayi, kar ka sa kanka ciki. Ba za mu biye musu ba don cewa suna zargina da zina, don ɗauke hankalin mutane. Ba sai na sanar da kowa rayuwata ba. Ba haka ba ne, gaskiya nake faɗa.
Kada ki damu kanki.
Ya mutane za su gani, in dai namiji ne zai dinga magana a madadina? Wannan matsala ta ce. Ni ce mai ƙara, kuma sai na ƙwato wa Karo hakinta.
Damuwa na a kanki ne kawai. Astu, ba kamata ya a ce kina hanyar zuwa makaranta ba?
Ƙwarai kuwa, 'yan mata ku zo mu wuce.
Na kwana.
Zan iya kai yaran makaranta idan kina so. Na ga kamar akwai abin da za ki yi.
Za ka iya kai su.
Na kwana.
Ina kwana?
Na kwana.
Zauna mana.
To, ya kamata mu yi magana akan mai magana na gaba. Na ji wai abokinki yana so ya ba da shaidar. Bai yi laifi ba don zaɓa ma iyalansa sabuwar rayuwa, a maimakon zaman banzan da kuke yi. Don ni a tunanina gaskiya dai bai dace ba.
A'a, ban yarda da wannan shari'ar zinar ba. Na yi masa magana a kai. Ba na son ganin shi a wurin ko ma ya ba da shaida. Na san yana so ya taimaka, amma mutane za su iya mantawa da asalin wanda ake zargi.
Shikenan, amma ina miki gargaɗi. Idan ban samu wanda zai ba da shaida a kanki da wuri ba, gaskiya za mu samu matsala a shari'ar.
Kai da mama wai za ku rabu ne?
A'a, daga ina kika samo wannan batun, ah?
To me yasa kai da ita kuke yawan faɗa?
Saurare ni, wannan maganar manya ce tana da rikitarwa. Mamanki ba ta son na ba da shaida a kotu saboda ba mu yi aure ba.
Amma kuna son juna ko?
Ƙwarai.
To shin waye zai taimaka wa mama?
Kar ki damu da wannan. Mamanki tana da lauya mai kyau, ba ki gani ba? Komai zai yi kyau, kar ki damu.
Shin zan iya ba da shaida?
Ke, daina irin wannan maganar.
Na ga duka abin da ya faru. Na san komai. Ina son taimaki mama.
Astu, mamarki ta ƙi yarda na je na ba da shaida. Saboda haka ke fa, me kike so ta faɗa? To, ya yi.
Har Ka damu kanka, zan taimake ka. Ka yi alƙawari ba ku sake yin faɗa ba.
Na yi alƙawari.
Kosa, kinga, kar ki manta kwamitin masu amfani suna bincike a kanmu. Idan suka same mu da laifi, to dole mu rasa ayyukanmu. Aci ɗan siyasa ne, kina ji? Na riga na rasa aikina.
Bari John Paul, kai wawa ne, laifi kuma? Kai waye a gaban shi? Haba mana.
Shikenan nan kin ƙi ji.
To sai me? Sai na taya ki kuka? Alo? Sangare, na fasa. Na riga na yanke shawara.
Ba haka muke aiki a nan wurin ba. Dole ki ƙarashe abin da kika fara.
A'a, ba zan ƙara iya kashe wani ba. Asibitin suna kan yin bincike. Kuma idan sun yi nasara, na san dole ne su kama ni.
Kina tunanin mu su waye, Kosa?
Zan yi magana da Sangare, ina yake?
Za mu dakatar da binciken. Kada ki ji tsoro, za mu shawo kan al'amarin.
Lokaci ya ƙure, ai an fara binciken.
Ya isa ka, Kosa. Sai kin siyar da kayan. Idan kuma ba haka ba?
To sai me? Me za ku iya mun? A?
Ki yi hattara da abin da kike faɗa, Kosa. Za ki iya yin nadama.
Wannan kosar ta fara ɓata min rai. Ya zama dole mu yi maganinta kafin ta fara kawo mana cikas.
Akan maganar shari'ar Karo ce.
Idan za ka bi ra'ayina, ina tunanin Maga tana son ta rabu da mijinta ne kawai saboda ta yi rayuwa da masoyinta.
Ke munafuka ce. Na san Maga na tsawon wani lokaci. Kuma bari in tuna miki, ba shari'ar ta bace.
Da yawa daga cikin mutane suna magana akan salon rayuwarta, amma banda abubuwan da suka faru da ita a baya, kamar mutuwar 'yarta.
Ni a ganina, Maga tana da ƙarfin hali. Rashin ta ba ƙaramin abu ba ne. Na kasa tunanin in ni ce ya zan yi.
Na yarda cewa doka za ta yi hukunci a kan wannan al'amari mai girma.
Ke kuma surukarki za ta iya zuwa gidan yari, amma kina goyon bayan Maga.
Na ji cewa kowa ya san Rokoba sosai a garin nan, kowa ya san fuskarta sosai. Kina tunanin za a kada ita a shari'a?
Kai, matata ba za ta aibanta sirikarta ba. Zo, mu wuce Emade.
Ina tunanin Rokoba ba ta yi niyyar cutar da Karo ba.
Emade, ina son na ganki saboda ina son ki ba da shaida a madadin mahaifiyata. Gaskiya ba na son ta je gidan yari.
Da gaske kake maganan nan, Tala? Ka taɓa gani da take mun?
Daidai kenan Emade, kin ga wannan zai zama sanadiyar daina haka. Za ku koma zaman lafiya tare.
Ta taɓa min barazanan za ta kai ni wurin 'yan sanda, kuma ban ga alamar za ta bari ba.
Na san cewa a baya kuna samun matsaloli a tsakaninku, amma kin san muna buƙatar ta, Emade.
Ni dai bana buƙatar ta. Bayan duk abin da ta min a baya, kana son na yarda da ita?
Shikenan, shikenan, na fahimta.
Me kake yi a gidanka? Za ka ɓata tsarin aikin asibiti da naka uzurin?
Ki yi haƙuri Kosa, ina da ayyukan da nake yi da dama. Laifinki ne ta wani fannin.
Na ji daɗi da na ji cewa baka manta da alƙawarinmu ba. Maganar gaskiya, ka makara.
A taƙaice ina cikin wani yanayi mai wahala.
Kowa haka yake, ka dai yi min ƙoƙari kawai, na yarda da kai. Sannan kuma ka tuna, abin sirri ne tsakaninmu.
Zan yi shiru kamar makabarta, kuma in kina so, za mu iya ci gaba da harkarmu domin ina buƙatar kuɗi a watan nan.
Kai maza, kullum cikin buƙata kuke. Hmm? Me kake yi a nan wurin? Tuƙin da kake yi ne yake sa ka rashin lafiya?
Alƙali ne ya ce na zo na yi jarabawan ƙwaƙwalwa idan ina son yaron. Yi haƙuri. Wannan maganar da na miki sirri ce, kuma ba a yarda ki leƙa ki gani ba. Ah, me yasa kika damu da abin da bai shafe ki ba? Ko dai kina tsoro saboda rayuwar 'yarki tana cikin hatsari ko?
Gama a nan a rana ta biyu na shari'ar Karo. Yanzu ga Maga ta zo, mahaifiyar wannan 'yar yarinyar nan Karo. Wane irin shaida za ta samu a madadinta? Wane irin kariya lauyanta zai bayar? Maga, kina ganin akwai abin da za ki iya faɗa?
Magar, ina mai baki haƙuri amma ba zan iya zama har ƙarshen wannan zaman ba.
Kila shi ne mafi alkhairi. Ka san muhimmancin shari'an nan. Ka sa min rai.
Idan kina buƙatar.
Kana ji, za mu yi magana anjima. Sai anjima.
Maga?
Mama, ba za ki so ki je gidan yari ba ko? Ke ma masoyiyata, ba za ki so ki hana 'ya'yanki ganin kakarsu ba ko?
Ina son ta sa hannu a takardar nan, saboda samun tabbacin cewa ba za ta karya alkawarin da ta yi ba.
Ke muguwan mace ce. Kina da shakku akan 'yan uwanki? Wannan bai dace ba.
Ba dai ni ba ce mai laifi a wannan kotun ba.
Mama, mama, sa hannu a takardar nan sai ki samu shaidar da kike so. Kina buƙatar shi mama, ki amince.
Ni za a yi wa wannan? Wannan abun kunya ne.
A tunaninki kin ɗauka ni ma zan ji daɗin yin hakan ne?
Haba mana, haba mana 'yan mata. Ku shirya, ku gaisa da juna mana.
Wuƙa? Ɗan ƙara adadin maganin baccin. Na duba adadin amoxicillin a kayanki, ya yi yawa sosai. Kin san abin da ya jawo hakan? Dole mu sulhunta wannan matsalar. Hmm? Ya kamata mu ɗauke kai a kan zargin da kuma jita-jitan da ake mana, musamman ma saboda kwamitin masu amfani da magunguna.
Su kwamitin ya kamata su duba asibitin. Su ne kawai ba su yi aikinsu yadda ya kamata ba.
Babu wani amfani zargin juna. Wannan ba zai taimaka ba. Kin ga jaridar yau? Binciken nan da ake yi yana ɓata sunan asibitin nan.
Mulaye, ba na so na dame ka, amma kamar hankalinka na wani wuri. Ko don wannan shari'ar ne, ƙila ka yi kuskure wurin ƙirga maganin. Zan kula da shi. Zan kula da komai. Ka je wurin iyalinka. Ya kamata kana wurin shari'ar. Maga da yaran suna buƙatan ka.
Sirikata Rokoba, a kodayaushe tana iya ƙoƙarinta wurin tarbiyyar 'ya'yana. Lokacin da nake da ciki, ta taimaka min. Tana ƙaunar mu. Na tabbata Rokoba tana son ta yi abin da ya dace ne bisa ga al'ada, amma ba ta san cewa za a samu matsala ba. Iya abin da zan iya faɗa kenan. Na gode da kuka saurare ni.
Shin ita Maga, me take nufi da zargin mijinta da yayarsa kamar haka? Yadda take zargin sirikanta masu haɗin kai kamar yadda Imade ta yi bayani. Zan iya gaya muku, watsi take son ta yi da su. Tana son ta samu damar komawa wurin sabon saurayinta. Amma abubuwa ba sa zuwa da sauƙi haka malama. Ya kamata ki san da haka.
Ina da wata magana.
A'a, bai dace ba yanzu. Za ki ƙara wa wuta fetur ne.
Bai dace su ce haka ba.
A'a, kar ki damu kawai. Ya mai shari'a, za a iya ba mu damar sake kiran wani shaidar?
Za a iya, amma ba mu da lokaci. Amma idan abokin aikinka ya yarda da haka ba matsala.
Babu wata matsala ya mai shari'a.
A gabatar da mai shaidan.
A'a, ki koma. Zo nan 'yata.
Mama, na san haka yana da wuya a gare ki. Ni ma haka, amma ina son Karo da Baba sosai, gaskiya. Lauyan ya faɗa min cewa zan iya magana saboda na ga abubuwa da yawa. Zan iya magana? A lokacin da muke ƙauye, Wata rana da safe, muna cikin wasa da Karo, sai kaka ta zo. Sai ta ce mana tana son Karo ta mata wani zane mai kyau. Sai ta ɗauke ta ta shiga cikin wani ɗaki. Sai maman ta zo wajen. Ta riga ta suma. Lokacin da mama ta fito da ita, mun je asibiti da ita amma tana ta zubar da jini. Tana cikin ciwo. Ta kasa magana yanzu ƙanwata ta mutu. Karo ita ce ƙarama, kuma ni ce babba. Kuma ni ya kamata in ba ƙanwata kariya. Sai kuma na kasa ba wa Karo kariya. Ki yi haƙuri, mama.
Astu, mun gode da shaidar da kika bayar. Kin san me, bari na miki bayani cewa manyanku ya kamata su ba ta kariya. Wannan haƙƙinku ne a kansu, wajibi ne a kan mahaifinku da kakarku. Kin fahimta? Kin yi aikinki, kin yi abin da ya dace a matsayin babbar yaya, kuma kin iya ƙoƙarinki. Haka ne? An ɗaga wannan zaman yanzu.
Yau abin da muka gani a wurin nan wani irin juyin juya hali ne na gaskiya. Da shaidar da Astu ta bayar, wannan shari'ar ta samo asalinta. Wannan ɗabi'ar ta yi wa yara kaciya ko killace su haramun ne ko ya kamata a haramta? Yau za mu ji wannan hukuncin. Ku jira. Shin hukuncin Rokoba da Tuli zai yi tsauri kamar na mai maganin nan ta Jolal? Za mu ba ku bayani. Sai ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba. Fiye da kowane lokaci, hakkin da yake kanmu a kan maganar 'yancin kai da tsirar da mutunci a kan rayuwar 'yan yaranmu mata, wajibi ne a kanmu da mu yi yaƙi da al'adunmu da wasu daga cikin ɗabi'o'inmu marasa kyau a tsakanin 'yan uwanmu ko al'umma.
Ji nan malama, ba za ki dinga zuwa akan kowace 'yar ƙaramar matsala ba. Wannan ba asibitin yara ba ne. Ina kwana? Ni ce shugaban masu karɓar haihuwa, kai kuma fa?
Ni jami'in kwamiti masu amfani ne. Na zo nan ne domin na yi bincike akan cibiyar lafiya.
To, da kyau. Zan ba da shawarar mu fara zaman tare da ni. Likita Mulaye ya sami kiran gaggawa daga iyalinsa. Jean Paul, za ka iya ba mu wuri?
Ƙwarai kuwa.
Na gode. Shi ne Jean Paul, ƙwararren nas ɗinmu. Mu tafi. Kamar yadda kake gani, muna da majinyata da yawa a nan. Ba na tunanin mutane za su dinga zuwa da yawa haka idan ba mu da ƙwarewar aiki.
Mu ɗauka cewa akwai bambanci tsakanin irin sunanmu da muke da shi a waje da kuma haƙiƙanin gaskiya. Haka zalika zan iya ganin ma'adanar ku?
Me yasa?
Kawai tsari ne na aikin.
Ka yi haƙuri amma ba zai yiwu ba. Mun samu ƙarin kayayyaki yau. Ba a sabunta bayanan ma'adanar ba. Hakan ba amfani. Saurara, wannan ma'aikatar ba ta da hannu a cikin mutuwar 'yar gidan Archie. Da amoxicillin ɗin na da matsala, mu za mu tambayi hukumar don ƙarin bayani.
Duba da damuwar da kuka nuna akan wannan batun, muna da dalilanmu da yasa za mu bincike ku. Abu mafi girma ma muna da 'yancin yin hakan. Idan ba ku da wani abu da kuke ɓoyewa, bai kamata ku dinga nuna damuwa ba. Amma na ga cewa ba ku yi maraba da zuwanmu ba. Kuma ni, aikina kawai na zo yi a nan gurin.
Ƙwarai haka ne. Ku binciki wani wurin.
Kin yi ƙoƙari, Astu. Kin nuna jarumta sosai abin da kika yi. Ban biyar. Kin ɗau matakin da ya dace yanzu, za ki gani.
Ya ce min kada na ba da shaida, amma ina son taimake ki, mama.
Ba shakka, 'yata.
Da kyau, yanzu ki yi hankali da kula da 'yan jarida. Da dukkan alamu za mu yi nasara a wannan shari'ar. Kada mu yi abin da zai ɓata mana.
To shi kenan.
Yawwa, yanzu ki je ki neme shi. Wannan abu ne mai kyau na cewa bai ba da shaida a lokacin da ake sukar iyalinki ba. Wannan jarumta ce.
Kin san me, mama? Yanzu ina tunani na fahimci kaɗan daga labarin manya.
A yi tambayoyin anjima, mu ɗan ba su waje su ɗan sha iska ko?
Malama, me ke damunki?
Ke kika faɗa mai komai, ƙoƙarin sharri kike min.
Malama, ki natsu mana, kina da hankali kuwa?
Na ganki tare da shi a asibiti. Kina son a ƙara miki wani kuɗi ne?
Ki yarda bana buƙatar kuɗi yanzu. A taƙaice dai mijinki yana ɗaukar ɗawainiyata.
Yanzu to sai ki faɗa min wa ya baki. Dole sai na gano shi.
Sau da yawa kenan, ina gaya miki ban san me shi ba.
Gargaɗi ne, don na ɗauko hayar jami'i.
Ban yarda da ke ba. Ai ke ce kika ɗau hayata saboda kada kowa ya san cewa mijinki baya haihuwa. Amma malama, kina hauka ne? Ina ga gwara ki kula da ɗanki zai fi miki. Ki tabbatar yana girma cikin ƙoshin lafiya. Akwai abubuwan da ya kamata ki dinga tambayar kanki a maimakon ki tsaya kina tunanin kuɗi.
Ina tsoro Kosa. Idan mijina ya ji wannan?
Bai fara zargin komai ba. Ki saurara. Ni ƙwararriyar mai karɓar haihuwa ce, kuma aikina ne na amsa dukkan tambayoyinki. Amma sai dai kawai in abin ya danganci lafiyar Desire. Kin ji ko?
Saurare ni, zan iya maka magana?
A'a, ka rabu da ni. Ko ka ɗauki tikitin ko ka bar wurin nan.
Kar ka ɗau abin haka, haba mana.
Aiki ya min yawa a nan, sannan kuma shugabana yana takura min. Ban san na yi wani kuskure.
Ai Molayi ne mai gidanka. Ka san haka dukkan shugabanni suke, suna da damuwa. Kaga, kamar shugabata misali, tana da kuɗi, tana da komai, amma ƙara haɗama take yi. Ba za su ma da sauƙi ba, musamman ma Kosa ba ta da sauƙi. Ko da yake, haka nake jin dai ana faɗa.
Na san cewa tana da damuwa, amma wani sa'in kuma tana da kirki, kuma hakan ya fi ai, ka gani?
Da gaske? Har yanzu wasa kake ta yi? Koma aiki malam. Ya kuke so na yi kuna hana shi aiki yadda ya kamata? Gashi bai da sauri, wane makirci kuke kullawa da shi?
Kosa, zai fi miki ki hattara da Sangare. Idan kina wasa da wuta, tabbas wata rana dai za ta ƙona ki.
Zan iya kula da kaina, don ni bana tsoron su. Yawwa, sannan kuma idan kana so zan iya ƙara maka kuɗi saboda ka dinga bani bayani akan harkokinsu.
Kina hauka ne? Ina da ayyukan da zan yi maimakon leƙen asirin iyalin Sangare. Yanzu kuma da nake da masu bani aiki guda biyu, bana buƙatar wani kuɗi.
Da kyau. Idan kai ba za ka yi ba wani zai yi. Wuce, ka yi sauri ka je ka nemo matar Sangare kafin ka rasa aikinka daga samunsa.
Ya ku masu sauraro, an kusa kammala shari'ar Karu. An zartar da hukunci, an samu Tuli da Rokoba da laifi. Tuli zai biya tara mai nauyi, ita kuma Rokoba za ta yi wa al'umma aiki. Za ta dinga zagayawa gidaje, tana wayar da kan mutane akan hatsarurrukan yi wa 'ya'yansu mata kaciya. Abin takaici ne cewa sai da muka jira har sai da yarinya ƙarama ta mutu. Mutuwa mai ban tausayi kafin kanmu ya waye. Na san cewa har yanzu ba kya son amsa tambayata ko?
Ba shakka, me zai hana? Ba komai ai.
Na gode. Gaya mana, yaya ƙarshen shari'ar nan ta kasance? Wannan hukuncin da aka yanke a ƙarshe.
Ba abin da za a yi daidai a wurin uwar da ta rasa 'yarta, kuma babu wani hukunci da ya dace da kashe ƙaramar yarinya. Amma kuma wannan hukuncin ya ƙara min ƙarfin gwiwa gurin yaƙi. Saboda haka zan faɗaɗa ƙungiyar Karo nan gaba. Zan buƙaci kuɗaɗe da yawa saboda na buɗe tashoshi da yawa a ƙasar nan. Ka sani, bai kamata mu yi jayayya wurin kariya ba. Ta haka za mu taimaka wa 'ya'yanmu. Wayar da manya shi ne ba wa ƙanana kariya.
Wane mataki kuma?
Kai ne wannan ɗan jaridar?
Kenan?
Ko kunya baka ji?
Yallaɓai tsaya. Ina son na gama wannan.
A gaskiya yin hakan bai dace ba. Ka ɓatar da jama'a da dama sosai.
Ku tsaya, ku tsaya, ku yi haƙuri. Magar.
Kai ma zan maka wasu tambayoyi. Ina son na yi bayani akan halin kirki da al'adunmu.
C'est la vie à Ratanga, Ratanga, that's life.